Najeriya na cikin lugudar masifa. Shawara na, ku daina ƙaryata Trump, din zai iya komai domin ya tabbatar da tuhumarsa. Kuma shi a wurin shi hakan ce kawai mafita, dan yanzu a haukace yake. Akwai barazanar durƙushewar Amurka, China ta yi taking over, wanda duk wani alamu na zahiri ya tabbatar da haka. Amurka ce super power kuma take number one a GDP ranking, amma China ita ke da highest PPP, wato power purchasing parity. Misali, idan America ta fi China kuɗi, to 'yan ƙasar China sun fi 'yan ƙasar Amurka kuɗin siyan kaya. A zahiri kuma na nufin Amurka na da kasuwa, China na da kamfanoni. To akwai barazanar China za ta iya karya tattalin arzikin Amurka tunda kaya nasu ne. To yanzu Trump na buƙatar kamfanoni ko ta halin ƙaƙa. A ina za a samu rare earth minerals? Africa. Ai da duk kamfanonin motoci na Amurka ne. Yanzu China na nema ta ƙwace market ɗin. Tunda yanzu zamani na son ya juya a dawo da electronics car, kuma kamfanin Amurka suka fara irin su Tesla kafin Huawei suka fara Xiaomi, yanzu kuma gashi suna nema su ƙwace wasan. Me yasa? Saboda duk suna da ma'adanan da ake buƙata wurin ƙera waɗannan motoci, wanda Amurka kuma bata da shi. Kuma duk duniya an gano cewa inda aka fi ko ina deposit ɗin waɗannan kayan aikin shine Afirka. Afirkan ma kuma a layi ɗaya, a ziri ɗaya. To dole a sa mana ido. Nan inda na zagaye muku ɗin nan, Najeriya na ciki, Niger, Mali na ciki, Burkina Faso na ciki, Congo na ciki, Guinea na ciki, Kamaru, Chad da Sudan duk suna ciki. Sai dai mu duƙufa da addu'a, wannan ba maganar wasa bace, kuma ba maganar addini bane. Dama sun ce mana za su dawo, za su dawo su yi mana mulkin mallaka karo na biyu. Ku je Google ku yi searching African New Resolution, za ku ga ajandar su ta dawowa. Sakon na da buƙata kowa ya ji, ku yaɗa shi, kuma ku ba mu ra'ayoyinku a sashen tsokaci.